Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Drama, drama a cewa wasu 'yan bindiga tsiraru ko kwara 30 ba su kai ba, wasu ƙwace tankokin yaƙin soja. Wannan drama ce part 1.
Idan dai demokuraɗiyya haka take, to me amfaninta? In dai demokuraɗiyya amfaninta shine a hana ka abinci, a hana ka tsaro, a hana ka komai, kullum gwamnati ta ƙara maka kuɗin man fetur, ta ƙara maka haraji, ta ƙara maka kuɗin wutar lantarki, to menene demokuraɗiyyar ne kam? Ku je ku tambaye su, haka demokuraɗiyya take a sauran duniya?
Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin baya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe da wuya ku iya cin zaɓe. Don na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1,000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka.
Billahi lazi, barin faɗa muku, wannan subsidin ba gama cire shi ba. Da ɗan saura. Za su ƙara sharhi. Ka je ka gani. Har yanzu da saura, ba a gama cire subsidin ba. Da ba ƙarya ake muku ba. Ai wasu suka zo suka
Turƙashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗin musuluncinmu na Najeriya, yayin da suka fito suke yin sharhi a cikin nutsuwa tare kuma da bayyana wa al'umma abin da ake gudu fa na iya shirin faruwa a Najeriya, al'amarin dai sha'anin tsaro a Najeriya da ma kuma dai sauransu, yayin da suke fito kuma tabbas ke magana akan Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, wato dai shugaban ƙasar ta Najeriya da yake ƙara wato dai ƙara tsanantawa al'ummarsa. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin wannan zafafan bidiyoyi da muke wato dai tafi da su a halin yanzu game da wato dai sha'anin tsaro a Najeriya. Masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya dai da suka gabata mun kawo muku wasu rahotanni kan cewa hafsan tsaron ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, Ministry of Defense, wato dai Badaru Abubakar, ya fito fili ya ba da umarni kan cewa lallai ilalla a kawo wato dai ƙarshen shugaban 'yan bindigar Najeriya Bello Turji Kacalla da yaransa, ko a kawo su a raye ko a mace. Amma sai dai masu saurare, har a halin yanzu dai fa babu abin da aka samu game da samun wato dai fa nasara game da nasara a cikin yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da 'yan bindiga. Amma dai masu saurare, kada kan mu manta ba, kwanakin baya mun kawo muku wasu rahotanni kan cewa sojojin ƙasar Najeriya sun samu gagarumin nasara kan 'yan ta'adda, musamman ma a to dai yaƙin da suke wato dai fafatawa tsakanin su da wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya. To dai Allah ya kyauta. Daga kuma masu saurare, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin wani shirin namu na anjima don kaga sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace a musamman min da ba mai kwan gama da duniya lafiya. Allah sa dukan mu dace da ceton mu sallallahu alaihi wasallam.